Jama'a, barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku ta cikin shirin Tsarabar Al'umma daga tashar Amhar TV. Malam Bashir Bello Sokoto shine shugaban makarantar Alfikra International School da ke shiyar gidan Man'ada, tsohuwar Plazar Yusuf Abdullahi Fanacha a jihar Sokoto. Ga kuma yadda tattaunawar mu da shi akan makarantar da kuma yadda suke gudanar da karatu ta kasance.
Karatu yana gudana yadda ya kamata. Daman ka san cikin azumi har dai mu daga muna Arabiya muna boko, kuma mun rage lokacin tashi. To sai mun ga ya za mu yi kowane subject ya samu yanci ne, miya yanci ne. Can da in kana samun a yi ma masu Arabiya shigo da yamma, masu boko su yi da safe. To yanzu an haɗe, an ce 12:30 za a tashi. Kaga duk da boko da Arabiya lokaci guda za ka haɗe su. To sai mun ga ya za mu yi kowane subject ba mu rasa mu yi shi ba, mu rasa a yi shi ba, ana yi, amma sai mun ka rage lokaci. Inda ana yin awa guda misali, sai a ce ok, to yanzu awan nan guda ta dawo minti 30. To sai muka haɗa haka, alhamdulillah, kowane subject yanzu yadda muka yi can muna yi ne. Iyaka dai mun rage mai lokaci ne saboda lokacin da muke tashi ƙarfe 12. Amma babu abin da ya ɓata, babu abin da ya rage, abin da an ka saba yi can shi ake yi yanzu, alhamdulillah.
To malam, ya yanayin hulɗar ku da iyayen yara a halin yanzu?
To ka san Nuhu, abin da akwai kam abin ga saboda azumi da safe wani uba bai iya tashi ya kawo ɗani tun da safe. Wani ma kwana ya kai. Sai can dan muna da wata al'ada, in safiya ta waye in muka ga baka zo ba mu kira, ya lafiya baka zo ba. To wani ma shekarun da ni kira shi kira biyu, kira na ɗaya bai ɗauka ba, na biyu can sai ce min wallahi Alhaji mallam kwana ya ɗauke. Kaga saboda wannan kwanan za ka ga mutum ya taho latti kuma ya ce Allah ka yi hankuri, uzuri wallahi ya dawo masallaci kwana ya ɗauke shi. Kaga babu abin da haka ya yi, dole ka ɗan duba kuma ka yi haƙuri. Mun san lokacin da ake ciki yana yawa wani ya kwana yana ibada, ya tashi da safe kwana ya mai yawa, babu abin da zai iya yi, dole ya yi latti, yaran nan sun yi latti. Amma dai alhamdulillah mu Alfikira uwaye gaskiya suna ba mu haɗin kai sosai. Don yanzu haka yaran da a ciki za ka kama ba wasu na waɗanda ba su taho ba, ba su da yawa. So alhamdulillah, saboda uwaye sun san zaman da yaro zai yi ƙwara ya turo shi makaranta, kuma ya san akwai amfanuwa sosai ga makarantar nan. To shine sa ganin uwaye gaskiya muna alhamdulillah suna iya ƙoƙarin su, duk da dai ba a cewa 100% kana samun abin da kake so, amma dai gwargwado insha Allah muna da daidaituwa tsakaninmu da uwayen yara. Yanzu akwai abubuwa ai da mu fara su ba, yanzu muka san mu fara. Akwai wani abu da ake ce mai kamar harkar koyon aiki ga yara. Ai mun raba abin gida-gida. Na farko mun ka yi shi class activities. Cikin class activities nan sai mun ka koya ma yaro, muna koya ma yaro yadda zai fito a gaban mutane ya yi turanci ko da an taru. Kuma muna koya ma da za ka iya larabci sosai wanda ba cikin aji ba. Sannan kuma dabarar da mun ka yi da kuma gyara ma karatun Ƙur'ani. Sannan dabarar da muka yi shine ɗan aji ɗaya, primary one misali, sai mu ɗauko ɗan JSS 1, sai mu haɗe su wuri guda. Wannan group, ɗan JSS 1 in ya ga akwai ɗan primary 1, ya san in bai abu kunya zai ji. Shi ko ɗan primary 1 in ya ga kamar wanga zai ji kunya, ƙoƙari zai shi ma shi. To wannan mun fara shi kuma alhamdulillah mun yi nisa. Yanzu abin da aka gaban mu bayan sallah, in Allah ya so in mun dawo, za mu hito da harkar koyon takalmi, harkar ɗinki, harkar kayan girki ga mata, kitso, duk suna cikin har mun fara shirye-shiryen ma Allah ya so ya yi nisa abubuwan da muka fara yi kenan yanzu. Ai abin da sa mutum zaka jin cewa kila makarantarka tana da kama da kaza da kaza shine bai yawo duniya ba misali na ɗaya, inda ya je wasu ƙasashe da ya gane. Sannan wannan irin system da muke yi a ce an haɗa Arabiya da boko, yaro abin da ɗaya zai koya turanci da larabci. Wasu wurare sun daɗe suna yi. Sannan ala kulli halin Nuhu, duk sanda za ka kawo wani abu, kawo abu wanda sabo ne ka kawo kuma al'umma ka za su amfana da shi. Kar ka yi tunanin ka kawo abu don ba don al'umma ka ba. Duk abin da za mu kawo zai taimaka ma al'ummar mu ne kuma da addinin mu. Kuma duk abin da za mu kawo, za mu kawo shi daidai da abin da addini ya ce. Yanzu ka ce kana Arabiya, kana makaranta ce ta koyon Ƙur'ani da Larabci da Turanci, kuma sai ka kawo abin da zai saɓa ma wannan addinin na ko al'adarka. Kaga bai kamata ka kawo shi ba. So ko wasu sun ce kila makarantar ku da kuke kawo system ne na waje, na tsari na, ai wani abu duk koyo ne. Dole ka ga wani abu ka koya shi ga wani. In ka je Saudi Arabia, ai Saudi Arabia da Larabci ɗaya suke ba su Turanci. Amma ka dubi wasu makarantun ne nasu yanzu.
Za ka ga waje suka hita wasu ƙasashe suna ɗauko malaman boko suna kawo Saudi Arabia saboda me? Su koya ma yaran su turanci. Yanzu in ka je in ka yi applying ɗin karanta su a Saudi Arabia, sun haka kana qualification mai kyau, ka karanci English ko ka karanci ka iya turanci, fluent English, to za su ɗauke ka. Saboda sun san taimako, su ba su iya larabcin ba, amma zai taimaka ma 'yan uwansu ko ɗiyansu, saboda yanzu duniya gaba ɗaya ta koma duniya ce wadda aka magana da yare turanci. Duk wanda ɗa ne yake makarantar ga har yanzu Nuhu, wallahi ban ji wanda ya ce ɗa ne bai ƙoƙari ba har yanzu. Dalili, system ɗin da muka ɗauka na education na karantar suwa, mun zo da abubuwa kala kala. Za ka ga yanzu mutane suna kiran ka daga wasu wurare cewa da Allah bayan in kun ka dawo hutu suna samu su kawo ɗiyansu. Mu ce eh, kuna samu ku kawo, in dai yaran suna wata makaranta ku kawo su, ba mu da matsala. To kaga kenan abin ƙwarai na haka. Sannan yanzu sau da yawa aka cire makarantu ɗaya daga wasu makaranta a kawo su nan. Kenan inda ba abin ƙwarai haka ba a kawo ba. Akwai abubuwa da dama wanda in wanda ya kawo ɗani nan zai gani, insha Allahu ɗan ƙaramin lokaci zai gane cewa lallai yaro ne yanzu ya canza. Duk wanda muka interview su zaka sun ce wallahi inda sun ka ciro ɗan sun haka shi ko bai iya ba, amma yanzu sanadiyar makarantar ga yaro na iyawa. Akwai methods ɗin da muka ɗauka sosai muna applying ɗinsu saboda ɗiyan mu su iya abin nan, al'ummar musulunci su amfana da duniya gaba ɗaya ta amfana. So in Allah ya so, in yaro kawo aka kawo yaro nan, in Allah ya so uwaye za su cewa za su ce kwamma da an kai, insha Allah.
To mallam, duk da wannan, su a ɓangaren yara, wani saƙo kake da shi a gare su domin ƙara dagewa kan sha'anin karatu, wato da kuma ganin sun samu ingantaccen ilimi?
Ai yara abin da aka cewa manyan gobe, daman yaro tun daga gida uwaye za su nuna mai cewa kaza sai kai hankuri, karatu sai kai hankuri, ci abinci ma kai hankuri, ibada ma aka ce kai haƙuri ka yi, sallah tashi ka yi haƙuri, tashi ka yi, gida baka da lahiya tashi ka yi, don me za ta amfane ka zuwa gaba. Duk addinin da anka ce, duk abin da anka ce ma yi haƙuri ka yi, yi haƙuri ka yi, abin nan zai amfane ka zuwa gaba. Sannan harka karatu muna kira ga yara su yi ƙoƙari su yanzu time ɗinsu yanzu yake. Da muna yara abin da aka cewa in muka ɗan kwana biyu kila yau muka zuwa makaranta latti ko muka tai latti, sai a ce ku yi ƙoƙari ku tai, za ku ga amfanin nan na zuwa gaba. Sai mu aza kamar wani abin gana haka. Sai da baya sai muka gane okay, sai yanzu abin bai mana amfani ba sai yanzu. Wannan abin da uwaye muka faɗa mana, wane tashi ka tai makaranta, kai mama wallahi wane yi, to yanzu kaka ganin abin nan gashi yanzu kaka gani ne, don da ba a yi ba ai da ba mu na yanzu. Don haka yara su yi haƙuri su yi karatu, babu abin da ya kai karatu muhimmanci. Kuma wallahi za su ɗauki abin nan zuwa gaba ba da daɗewa ba, in dai akwai rai za su ɗauki abin har dai harka ta addini. So su riƙe ta ganganga, su yi haƙuri kuma buɗewa ko ina yanzu cikin lungun ko in kana da shago za ka ga an cimma ana sayan kaya saboda sauku tana da yawa kuma ba a yi sai da kasuwanci. To haka karatu yake, makarantu ne duk yadda ka buɗe su ba su isa, kuma gudunmawa ce za ka ba su wa, saboda gwamnatin da ta shigo kaga alamun tana da niyya kuma ta samu education harkar nan ta ilimi gaba, tana son ta ga ta kawo canji bisa ga inda aka hito baya, ta kawo canji na addini na ilimi. Kuma alhamdulillahi mun fara gani tun yanzu ka dubi aikin da mai girma gwamna ka yi, kowa ya gani harkar musulunci ya san cewa lallai mai girma gwamna na ƙoƙari. Ka ga yadda aka masallaci, ka ga yadda aka gyara masallaci, a ce malami kana gidanka ana kai ma albashi. Kaga kenan kai da za kana da kuɗin da za ka yi wani abu sai ka ah to bari in taimaka ni ma in sa nawa, ni ma in ɗan rage wani abu. In ka yi ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma ganin, kuma gwamnati za su ji daɗi, za ta yi alfahari da kai. So alhamdulillah harka ta wadda kowa ana son shigo shi ta, kuma harka ta wadda gwamnati ta samu gaba tana ƙoƙari ta ga ta kawo canji. To kai da awa kai da ba gwamnati ba, ai kai ma ya kamata a ce ka taimaka. So shi a abin da ya sa muka kira muka shigo kuma mu ma don mu ƙara taimakawa, alhamdulillah.
Malam Bashir Bello Sokoto kenan, shugaban makarantar Alfikira International School da ke shiyar gidan Ma'ada, tsohuwar Plaza Yusuf Fanacha a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.